Jama'a, ku wannan bidiyon. A gefe guda, shugaban Amurka Trump yana ƙoƙarin yadda zai kawo ƙarshen wannan yaƙi da yake kira da kansa na zalunci. Saboda irin kunna masa wuta da sojoji, 'yan majalisa, 'yan siyasa, 'yan ƙasa suka yi akan cewa ko dai a kawo ƙarshen wannan yaƙi ko su tsige shi, ko kuma idan an zo zaɓen tsakiyar tenuwa su kayar da shi. Sannan su yanke masa munanan hukunce-hukunce saboda almubazzaranci da kuɗaɗen ƙasarsa da yake yi domin kare Isra'ila da kuma kare dokokin yaƙi na ƙasa da ƙasa da kuma irin har-haren da ya kai wa ƙananan yara a makarantun Minab. Sarakunan Larabawa sun haɗu sun yi wani babban meeting inda suke ƙoƙarin haɗa kuɗi-kuɗi domin su siyo roka-roka da missile missile da ƙasar Isra'ila da manyan ƙasashen duniya, wai domin su rama irin hare-haren da Jamhuriyar Musulunci ta kai musu ƙasarsu. Na ce to asiri ya tonu. Kowa da ya san cewa dukkan hare-haren da aka yi Amurkawa aka kaiwa, kuma Amurkawa aka ritsa da shi. Don ba mu ga wani Balarabe mutum ɗaya ba ko wani musulmi wanda aka yi masa hari kuma ya mutu. Ayar Allah take cewa wa may yatawallahu minkum fa innahu minhum ta tabbata kansu kenan. To kenan ba musulunci suke wakilta ba, kawai sarauta suke wakilta. Jama'a, mu tsaya mai nazari. In dai har mahukunta ƙasar Saudiya suna kishin addinin musulunci, za su yadda a kawo musu sojin Amurka, sojin Amurkan da aka san cewa za su sha giya, za su yi fyaɗe, za su yi luwaɗi, za su yi dukkan wani irin mummunan abu a ƙasar da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake kwance, sahabban suke kwance, wasu cikin ahalinsa suke kwance, ƙasar da manya-manyan malaman addinin musulunci idan suka yi wa'azi, suka yi addu'a, suka ce ya Allah ka rarraga Isra'ila, Allah ka ba Falastinawa kariya, ake kama su a ja daure su. Ya kamata mu taya al'ummar musulmin ƙasashen Larabawa da addu'a, domin ga inda ya kamata su mai da hankali su zama su ne su fafawa, su ne ƙasashen mu irin Najeriya an taɓa mu an mana zalunci, za mu iya faɗa musu mu ce an taɓa musulunci, su shiga ciki. Amma su kansu ba su iya yi 'yan ƙasar su ba. Ta tabbata dai Jamhuriyar Musulunci ta Iran ita ce garkuwar musulunci yanzu a duniya. Allah ka ɗaga Jamhuriyar Musulunci ka ba su kariya. Ya Allah, dukkan wani azzalimi duk inda yake, ko a ina yake, ko musulmi ko musulmi ba, Allah ka tarwatsa shi. Ya Allah, dukkan wata ƙasa mai adalci ga al'ummata, mai adalci ga al'ummata, ka ba ta nasara akan azzalimar ƙasar take zalunci. Amin summa amin.
Ku duba sharhin jaridar The Telegraph ta ƙasar Birtaniya da ta ce "Iran has trapped Donald Trump." Wato Iran ta sa ma shugaban Trump na Amurka tarko kuma ya kama shi. Ta ɓangarori sun kai huɗu zuwa biyar. Na farko akwai batun tattalin arziki, na biyu akwai batun dangantaka na ƙasashen waje, na uku akwai ƙarfi na soja. Batun tattalin arziki shine dole martaban dala a idon duniya sai sauka yake yi, don ƙasar Iran ta tilasta dole a amfani da kuɗin China na yuan, da shi ake biyan kuɗin mashige da fice na mashigan Hormuz ake biyan ta, wanda babban banki Iran ya tabbatar da haka. Na biyu akwai maganan cinikayya na man fetur, ba a wucewa da man, ballantana kasuwannin duniya a yi ta mu'amala da dala, ta hana wannan, sai dai amfani da yuan na ƙasar China. Na uku akwai maganan wucewa da sinadarai da ake takin zamani da sauran petrochemicals da ake sinadarai da dama a abubuwa da dama na duniya, wanda yanzu farashin takin zamani ya ninka kashi biyu a ƙasar Amurka. Batun iskan gas na girki da batun man fetur ya yi ninkin ba ninkin a ƙasar Amurka. Ga zaɓe na zuwa, wanda shugaba Trump ya yi alkawarin karya wannan nema ba ƙara su ninkin ba ninkin ba. Yanzu Trump ya shiga bala'i a ƙasar Amurka. Na huɗu, batun soja shine batun abu mafi girma da duniya ta tabbatar da ƙarfin Iran da rugujewa da mutuncin Amurka. Ku je Play Store sauke manhajar mu na ɗan muna sai da data mai arha, mai sauƙi, mai ƙarko, data mai daɗin amfani. Yanzu duniya ta tabbatar da ƙarfin Iran da kuma ragewan ƙarfin Amurka. Har ƙasashen duniya da manyan jaridu irin su New York Times da su Telegraph ɗin nan suke sharhin cewa Iran ita ne ƙasa mafi ƙarfi na huɗu a duniya akan Amurka fa da Isra'ila masu mallakan makamin nukiliya. Amurka ta tabbatar da ƙarfin Iran tunda ta kasa cin Iran da yaƙi.
To jama'a, Iran ta ce za ta fara sheƙe shugabannin ƙasar Larabawa a halin yanzu. Kai, an riga an kai Jamhuriyar Musulunci bango a halin yanzu. Wannan rahoto yana da matuƙar muhimmanci. Dan majalisa a Jamhuriyar Musulunci ta Iran, wato Muhammad Nababian, ya tabbatar ma da duniya cewa muddin ƙasashen Larabawa suka ƙara taimaka ma wato ƙasar Amurka ko wata ƙasa da bayanan sirri, ko kuma suka ba da wato sararin samaniya su ko kuma wani yanki na ƙasar su domin a kai ma Jamhuriyar Musulunci hari har a kashe wani jagora daga cikin jagororin Jamhuriyar Musulunci ta Iran, to sai ta tabbatar da cewa ta shafe shugabannin wa'annan ƙasashen a doron ƙasa. Wannan dai shine gargaɗi na ƙarshe da Jamhuriyar Musulunci take tura ma ƙasashen Larabawa a halin yanzu. Kamar yadda kuka sani dai, ƙasashen Larabawa da suke zagaye da Jamhuriyar Musulunci ta Iran sun sha bada bayanan sirri, sannan kuma suna taimaka mai makiya irin Amurka da ƙasar Yahudawa ta Isra'ila da bayanan sirri da sararin samaniya ko kuma da yankin ƙasar su domin su kai farmaki zuwa ga Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Lokacin da aka yi yaƙin Wato 2025 a watan Yuni, ƙasar wato Yahudawa ta Isra'ila haɗin gwiwa da ƙasar Amurka sun haɗa baki da ƙasar Qatar domin kai hare-hare, wanda aka kai hare-hare a wuraren wato ƙera makamin ƙare dangi na ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran, wanda wannan abun ya ɓata ma Jamhuriyar Musulunci rai. Ko a baya bayan nan ana zargin cewa wannan yaƙin da ake yi da Jamhuriyar Musulunci da ƙasar Amurka, wanda aka kwashe kwana 60 ana yi, tabbas ƙasashen Larabawa sun taimaka da gudunmuwa mai gwaɓi domin tabbatar da cewa an kai wa'annan hare-hare, sannan kuma an yi amfani da base base ɗin sojojin ƙasashen Amurka da ƙasar Yahudawa da suke yankin na Larabawa ga baki ɗaya domin kai hare-hare, wanda daga ƙarshe ita ma Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta mayar da martani, inda ta sanar da cewa ta bambame wato sama da base base ɗin sojojin ƙasar Amurka sama da 16 da suke yankin Larabawa, a wani mataki na kai martane martane da hare-haren da ta ƙasar wato ta Amurka da ƙasar Yahudawa suka kai na haɗin gwiwa zuwa Jamhuriyar Musulunci ta Iran, wanda ya sanadiyar mutuwar jagoran addinin Musulunci da Iran, wato Ayatullahi Ali Khamenei, da kuma wato shugaban majalisar koli ta tsaron Jamhuriyar Musulunci ta Iran, wato Sheikh Malam Ali Larijani, da sauran zakakuran mujahidan sojojin da suka rasa rayukansu, da ƙwararrun masana kimiyya ta nukiliya, da kuma ƙwararrun mutane da dama waɗanda suka yi fice a fannin gwagwarmaya da juyin juya hali na Jamhuriyar Musulunci ta Iran din. Yanzu dai an riga an kai ƙarshe. Dama Jamhuriyar Musulunci ta ce idan dai har aka kai hari ma matatan manta ko kuma wani kamfaninta ko kuma wata babbar kadarta, to za ta farmaki wato kadarorin Larabawa da na Amurka da suke yankin Gulf gabaki ɗaya, irin su matatun mai, tashoshin lantarki da kuma tashoshin ruwa gabaki ɗaya. Sannan kuma yanzu wannan tana iya zama wata barazana ta musamman, kamar yadda suke cewa idan har aka farmaki wani jagora ko wani shugaba a ƙasar ta Jamhuriyar Musulunci ta Iran, to za su farmaki shugabannin Larabawa waɗanda suka hada da shugabannin wato Saudiya, Qatar, Bahrain, Jordan da duka wata wato ƙasa da take nan yankin, idan dai har ta ba da gudunmuwa kuma wace ce. Yanzu dai ana cikin turka-turka tsakanin Amurka da kuma ƙasar Jamhuriyar Musulunci. Shin ko yaƙi zai dawo a kwanan nan ko kuma a'a? Ga mu nan dai muna zuba ido mu gani. Ni dai sunana John Tech, mai kawo rahoto kai tsaye daga Gabas Tsakiya da sassan duniya gabaki ɗaya. Shin a ganin ku wannan mataki da Jamhuriyar Musulunci da ɗauka na cewa za ta sheƙe duk wani shugaban da ya taimaka ma ƙasar Amurka ko ƙasar Yahudawa da bayanai ko wani agaji ko wani iri ne, shin yayi daidai ko kuma da saki? Mu haɗu da ku a comment section. Allah ya samu dace, na gode.